Wanda ke cikin su abin da ke damu kai tsaye, su ake kawo hari, su ake kashewa, su ake sace ma dukiyoyi, su ake lalata ma dukiyoyi, su ake bari cikin takaici. To amma wanda ke wajen su kuma takaicin na cewa ana damun dangin su yana tare da su. Abin da ya kamata shine kowanne ya taka da ya kamata. Wanda yake waje, Abuja ce, Kaduna ne, a waje ƙasar waje ne ma, ya kawo tallafi na abun da ya shafi har abubuwan da za a amfani da shi wajen tanaje-tanajen kare kai. To ai dama an ce idan kiɗi ya canza, rawa ma canzawa take yi. Duba da abubuwan da ke gudana musamman a yankunan mu na ƙananan hukumomin, musamman Bakori yanzu da ƙananan hukumomin Musawa, zaka ce abin kusan ya dawo sabo, hare-hare suna ƙaruwa, ana ƙara samun kashe rayuka, ana kwashe dukiyar al'umma. Abin da ya rage, tun da kusan kana iya cewa gwamnatin tarayya dai ta nuna halin ko in kula, ita kuma gwamnatin jiha kusan ƙarfinta ya ƙare, sai ma sabata da ke samu daga wasu ɓangarori. Akwai buƙatar al'ummomin su samu su sake haɗa kansu, su koma tsarin da suka ɗauko da na ƙoƙarin tanaje-tanajen kansu domin kare kansu. Kamar da ake gaya mana, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Wajibi ne a ce kowace al'umma ta ga tunanin da za ta yi ta haɗa ƙarfi da ƙarfe, sannan kuma al'ummomi na yankuna daban-daban, ƙauyuka daban-daban su haɗe su kawo ma kansu tallafin da za su kare kansu. Domin ba haka ba, abin da ya faru baya wannan ne yanzu ma zai iya sai lalacewa, saboda da an karya noma, an karya tattalin arzikin su, akwai buƙatar su da su tabbatar cewa sun taimaki kansu domin su kare kansu daga wannan abu da ke faruwa yanzu. An aka ce haɗin kai ya shafi kowa. Kowane al'umma ce ko kuma kowace al'umma ce, kowane gari ne, kowane ƙauye ne, kowane yanki ne, kamar da ka ce akwai mutanen da ke ciki, akwai mutanen da ke waje. To wanda ke cikin su abin da ke damuwa kai tsaye, su ake kawo hari, su ake kashewa, su ake sace ma dukiyoyi, su ake lalata ma dukiyoyi, su ake bari cikin takaici. To amma wanda ke wajen su kuma takaicin na cewa ana damun dangin su yana tare da su. Abin da ya kamata shine kowanne ya taka da ya kamata. Wanda yake waje, Abuja ce, Kaduna ne, a waje ƙasar waje ne ma, ya kawo tallafi na abun da ya shafi har abubuwan da za a amfani da shi wajen tanaje-tanajen kare kai. Wannan shine kai tsaye. Wanda ke da ƙarfi ya kawo tallafi na kowane ɓangare, na kuɗi ne, na dukiya ne, na shawara ne, kai na zuwa nan a haɗa shi. Akwai buƙatar kowane ba tallafi. Don me? Abu da kira ta'awunu alal birri wat taqwa. Idan wannan bala'i ya taho, ko da kana waje, to zai taɓa ɗan uwanka wanda ke ciki, kuma za a baka da wannan tashin hankali takaici. Saboda akwai buƙatar su tallafa ma wanda ke gidan nan a tabbatar cewa an samu kariyar kai da kare al'umma dan a samu azara.